Launching Notcoin da aka yi a tsakiyar watan May na 2024 ya ba da daman shiga mining na Telegram wanda mutane da yawa suka shiga ba dare ba rana. Wannan mining ɗin da yawa ana yin shi a ƙarƙashin Telegram Open Network wanda ake ce ma TON. So a ƙarƙashin haka za ku ga cewa akwai tarin mutane da suka shiga, sannan kuma coins da ya kasance za a yi launching bayan Notcoin shine TapSwap. TapSwap ya kasance yana a Telegram ana mining, bayan ɗimbin mutane da suka shiga ya kasance ya tsaya. So a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku shiga ku ci gaba da yin mining ɗinku a wannan situation na maintenance da za ku ga cewa sun yi posting a Telegram, suna ba da haƙuri da kuma sanarwa akan cewa suna ƙarƙashin maintenance ne. Za ka yi amfani da wannan ka shiga ka ci gaba da mining ɗinka ta hanyar amfani da VPN. VPN shine Virtual Personal Network wanda yake amfani kai bypassing location ɗin da kake. Ma'ana, yana canza ma location daga inda kake zuwa wani wuri a duniya. Misali, ya canza ma ƙasar da kake. Abin da ya faru da yake ya kasance da yawa 'yan Najeriya suna yin wannan mining ɗin. Wannan ne ya sa tarin mutane da suka shiga wannan mining ɗin ya sa ake ganin cewa akwai na rashin gaskiya. Amma idan kuka duba yawan mutanen, za ku ga cewa zahiri haka ne. To, tarin mutanen da suka shiga wannan mining ɗin a Najeriya zai iya kai mutum miliyan 5 zuwa 7. Sannan kuma adadin mutanen da suka yi joining Telegram mining bayan launching Notcoin ya kai miliyan 11. So wannan adadin mutanen ba ƙaramin yawa gare shi ba. Sannan kuma hikimar yin mining a Telegram na daga cikin abin da suka yi bayani shine taƙaita adadin multiple accounts da mutane suke bubbuɗewa da yawa. Kasantuwar da ka shiga yin mining a Telegram bai buƙatar ka rubuta suna da sauran bayanai. Suna amfani da information ɗin da ka yi amfani da shi wurin yin registration na Telegram. So wannan shine suka ce, "Today TapSwappers, dear TapSwappers, today we detect repeated malicious action against TapSwap." Sun detecting aikace-aikace na rashin gaskiya akan TapSwap mining da ake yi. So we have added some anti-DDoS protection. So DDoS wani nau'in attack ne ko hari da ake kawowa a ɓangaren aiki na kwamfuta, ana ce mai denial of service attack. So shine anti-DDoS, abin da zai dakatar da wannan DDoS attack ɗin. Sannan sai wannan protection ɗin ya ce, "When you enter the app, you may need to complete verification. We apologize for the inconvenience. This will turn and we will turn and will turn up this protection once we adapt our infrastructure to handle such attack. We appreciate your understanding." So a nan wurin suke cewa akwai wani level of verification ko kuma mu ce human verification wanda suka sanya, wanda zai tantance cewa kai mutum ne, sannan kuma kana yin mining akan ƙa'ida na yin wannan mining ɗin. So idan ka zo ma yin connecting ba tare da VPN ba, yana kasancewa wannan mining ɗin sai ya dinga delay, sannan kuma ya dinga dakatar da kai daga shiga yin mining a cikin TapSwap. So a wannan bidiyon kafin ya ƙare zan buɗe TapSwap ɗin ku gani in yi mining kamar yadda na yi muku bayani. So sai suke cewa suna ba da haƙuri, sannan kuma za a dawo da wannan mining ɗin kamar yadda aka saba, amma dai a yi haƙuri da wannan ɗan tsaiko da aka samu. Bayan sun gama wannan gyaran tsarin mining ɗin, sannan kuma sun daidaita wannan attack ɗin da ake kawo musu, suna godiya da fahimtar su da aka yi. To, abu na gaba shine zan zo in buɗe Telegram in yi starting wannan robot ɗin.
Kamar yadda za ku gani, yanzu na buɗe TapSwap. So bayan da TapSwap ya buɗe, a yanzu zan iya zuwa in clicking in ci gaba da claiming wannan TapSwap kamar yadda muke so. Sannan kuma za ku ga cewa akwai waɗansu tools da muke amfani da shi wurin saurin mining. Wannan shine auto clicker da na kunna, zai zo ya ci gaba man da clicking automatically. Ina yin claiming coins da yawa a ƙanƙanin lokaci. So zan jira auto clicker ya gama man clicking maimakon in dinga repeating da hannu. Amma ku san da cewa wannan ina warning akan cewa bayan sun gama wannan gyaran, ta iya yiwuwa su promoting wani kuma technique da zai dinga detecting auto clicker. So idan ka yi downloading auto clicker ka seta, za ka iya seta shi ka ƙara, maimakon a cikin 100 millisecond yana danna ma, ya ka maida shi 300 or 400 millisecond. Wannan zai maida shi daidai da yadda hannun mutum yake tapping. Za ku ga yanzu wannan bai kai wancan sauri ba na farko. So wannan shine. Abu na gaba shine zan zo in nuna maku VPN. VPN ɗin nan shine Virtual Personal Network. So wannan amfanin shi shine zai canza ma server ɗin ka da kake browsing daga, let's say, Nigeria zuwa America, Ingila, France da sauransu. So zai iya canza ma region, let's say daga nahiyar da kake browsing kamar Afirka zuwa wata nahiyar, ma'ana continent. So wannan shine a taƙaice. Idan ka zo ka shiga App Store ko kuma Play Store, depending on operating system da kake amfani da shi, ina magana akan Android ko iPhone, sai ka zo ka yi downloading VPN da kuma auto clicker. Kamar yadda kuke ganin spelling, sai ka rubuta, ka yi downloading, ka bi ka yi setting up wa'innan application ɗin, za su baka dama ka dinga yin mining ba tare da an yi delaying ɗinka daga ci gaba da wannan mining ɗin ba. So wannan shine a taƙaice. Sannan kuma Telegram mining, idan ya kasance baka shiga ba, akwai link na registration, zan rubuta kowanne da sunan shi da kuma ƙarin bayani. So sai ka bi list ɗin idan kana yin wa'insu ba ka yin wa'insu daga ciki. Na jiranto wannan link ɗin. Sannan kuma mu sani da cewa wannan mining ɗin zai iya kawo kuɗi, zai iya ya ƙi ba da kuɗi. Legit mining shine wanda ya ba da kuɗi, amma ya kasance ka ƙara research daga abin da na turo maku. Allah ya ba da sa'a.